Da wannan shi ne gidauniya ta M Tahir Foundation. Ni ne nake magana, suna Tahir Jami'u. Sannan ni a'a na Qur'ani a nan International Quran College. Sai vice chairman na wannan gidauniya, Abdulmajid Ɗan Sarki, shi ma yana diploma. Sai Muhammad Muhammad Sakatare, shi ma yana nan yana karatunsa a Metro University. Akwai Sadiq Bello, wanda shi ma PRO na wannan gidauniya, shi ma yana karatu a Poly. Sai Musa Ibrahim Ɗangogo, shi ma yana KUT, yana level 200 a statistics. Sai Mustapha Ali Gidado, shi ma yana KUT level 200 ɓangaren biology. To a taƙaice dai wannan hajiya, wannan gidauniya ta samo asali ne daga wannan unguwar tamu ta Tudun Bauchi. Ni chairman ɗinta, ni ne kamar na fara assasa ta da taimakon waɗannan mutane. Akwai ragowar mutum uku waɗanda ba su zo ba. Abin da muke yi, muna yin saving na kuɗi duk wata. Muna ajiye ɗan kuɗinmu a tsakaninmu, tunda dukkanmu muna ƙananan sana'o'i bayan karatu da muke yi. Muna duba waɗanda kamar suke neman wani buƙata a nan unguwar, ba ma haura wani guri. Muna ƙoƙari muna taimaka musu. To muna so mu bunƙasa abun. Muna ta ƙoƙari dai, to muna ta bin irin wannan. Akwai wanda muka taɓa zuwa gurinsa. Zan faɗi wannan a taƙaice da niyyar kamar irin orientation irin wannan, muna neman ƙarin sani. To abin da ya ba da mamaki, abin da ya fara ce mun, sai ya ce mun wai ai idan mutum yana so ya gidauniya, sai ya fi ƙarfin ci, ya fi ƙarfin sha, ya fi ƙarfin sutura. To ni kuma sai abin ya ban mamaki. Kasancewa ni mahaifina pharmacy ne, sannan mahaifiyata principal ne. Wannan mahaifiyarsa likita ce. Shi kuma wannan ɗa ne a gurin Wazirin Kano. Wannan Abdulmajid shi ma mahaifin shi babban mutum ne a gidan sarki da kowa ya san shi. To don haka haka ga Sadiq Bello ma baban shi injiniya ne, ga Musa ɗan nan gidan Alhaji Ɗangogo. To duk haka muke. To amma sai nuna mana ai kamar ma ni ba mu kai ma mu irin wannan ba, saboda ba mu da kaza, ba mu da kaza. To amma mu kullum buƙatar mu shine ba wai sai mun yi abu a ce duniya ta sani ba. Amma abin da muke buƙata shine abin da za mu dinga sa shi ya zama na idan duniya ta gani, to duk wanda yake da sha'awa irin wannan zai ga ai mun yi. Wannan ya ba mu dama muka yi shafi a Facebook da Instagram da kuma group WhatsApp na wanda muke da cikin ƴan gidauniya. Saboda haka duk abin da muka yi muna ƙoƙari muna sa shi muna cin wannan. To ni da yake ina yawan bibiyar ki akan shafin ki na Instagram, to ina ganin abubuwa irin wanda kike na alkhairi, Allah ya saka alkhairi. To abin yana ƙara bani sha'awa sosai da sosai. Saboda haka sai nake ganin tunda muna nan unguwar, me zai hana mu zo mu same ki saboda ƙarin wayar da kai da shawarwari da mu samu yacce kuma abun mu zai bunƙasa sosai ya wani a samu sosai. To saboda haka sai muka shawara bari za mu zo mu same ki ga mu ga ki saboda samun irin wannan dama wanda ba kowa ne ke samu. Wannan dama da aka ba mu, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya biya miki dukkan buƙatun ki. Masu niyya da irin wannan su ma da Allah ya taimaka mana. Wannan shine a taƙaice, Hajiya tana sauri.
To, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina muku maraba da zuwa, kuma sannan ina farin ciki, na kuma ji daɗi da ina ɗaya daga cikin waɗanda kuka zaɓa, waɗanda kuka kawo min ziyara wannan gidauniya taku, me sunanta ma? M Tahir Foundation. Kuka kawo min ziyara, kuka kawo min ziyara akan in ba ku shawarwari yadda ƙungiyar ku za ta bunƙasa. Kun ka yi bayanin ƙungiyar ku ta burin ta tallafa wa na ƙasa, ko? Eh, tallafa wa na ƙasa shine burin ƙungiyar taku, ko? Shine aikin nata.
Ya ba da naira 20. Mai 1,000 ya ba da naira 100.
Na'am.
Haka. Yanzu misali hajiya, wanda yake da 200.
A ina? Waye yake da 200?
Misali idan mutum yana da 200, to in a cikin 200 ne ya ba wa naira 10, to kuma fa ya ba shi wani babban abu ne. To haka abin yake, ba sai mutum wai yauwa yana da wai a ce sai mutum mai kuɗi shine zai taimako ba.
Haka kuke ƙungiyar ta. To na fahimta. To shi kenan, na gode ƙwarai sosai da wannan jawabi naku, kuma bayanin da kai sosai ya yi ma'ana. Ƙungiyar ku wannan kyakkyawan manufa da kuke da ita ta tallafa wa bayin Allah na ƙasa da ku, Ubangiji Allah ya ba ku sa'a a kanta. Kun yi ƙoƙari, kun yi namijin ƙoƙari akan wannan tunani naku na duk yadda kake da shi ko ba shi da yawa, ka tallafa wa na ƙasa da kai.
Wannan shine kuma yin hakan sai Allah ya buɗa wa mutum. Ko mu ma da muke kamfani na Daso Entertainment da nake tallafawa almajirai da marayu da marasa gata, mu sai barguna mu je mu bi su can ma inda suke mu kai musu. Wannan gidauniya ta nan ku kwaikwayi yadda muke yi. Ina siyan barguna, ina siyan kayan abinci in kai gidan mahaukata masu taɓin hankali. Muna kaiwa duk inda ka sani dai, muna bin ƙauyuka ma, mu ƙwanƙwasa mutum ƙofa, mu ƙwala sallama a bakin gida ƙofa. Duk muna da evidence, duk mun na tura social media, YouTube channels ɗina mai suna Saratu Daso TV da kuma wani wanda ake cewa Duniyar Amir TV. Duk muna wulla ayyukan da wannan kamfanin Daso Entertainment ke yi. Instagram handle kuma kamar yadda kuka ce kuna gani a @SaratuDaso, shi ma duk ina zubawa, ban ma cika zuba da yawa ba, na fi zuba YouTube saboda nauyin shi, nauyin video coverage. Muna bin asibiti da envelope a ciki. Kamfanin Daso Entertainment muna saka kuɗi a cikin envelope, muna bi gado-gado a asibiti, duk suna nan, evidence ɗin duk shaida ce. Na saka a social media platforms ɗina duka, na sa su Facebook ma. So alhamdulillah, wannan namijin ƙoƙari ya yi kyau wallahi, kuma na ji daɗi irin yadda muke yi ne ma. Kuma kamar yadda ka ce ba sai kana da kuɗi ba, haka yake wannan. Dama ba yadda za a yi a ce wai mutum sai yana da kuɗi zai taimaki wani. Duk talaucinka, wani ma abin da zai ci ne yana cikin ci sai ya ji almajiri ya bara a kwanon abincinsa. Haka zai rage, bai ƙoshin ba, amma zai rage ya tashi ci, almajiri kawo kwanon, sai ya miƙa ya bashi ko ya fita waje ya kai mishi. Saboda haka shi taimako ba sai wai kai mai kuɗi ba ne. Kowa ya faɗi wani addini ma bai koya mana haka ba. Duk yadda kake shi taimakawa na ƙasa da kai. Shi ma kuma yadda ka bashi zai iya taimakawa wani, ko loma ɗaya ya bashi. Kai ka bashi loma 10 ko 5 na abincin nan da kake ci ka rage. To ta yiwu shi kuma zai ba wani loma ɗaya, ci abokan juna ne su ci tare. Zaka suna yawo tare almajirai yawanci. Kuma duk wanda ya taimaki wani Allah ya taimake shi. Wannan kyakkyawan niyya kuka kafa wallahi, kuma ina muku fatan alheri. Allah ya taimake ku akan wannan kyakkyawan niyya ta na wannan foundation naku mai kyau, mai kyakkyawan nufi. Ubangiji ya bunƙasa muku ita. Source of income kuma da ake sa haka kuna yi, Allah zai buɗa muku ta wani wuri da ba ku taɓa zato ba. Illa dai shawara to da zan baku akai shine kun buɗe Instagram page da kuma Facebook page duka, da phone numbers ɗinku da address ɗinku inda hali ma. Domin sometimes ana turo mana mu kayan taimakon mu ta tashar mota, kayan abinci ɗanye ana turo mana, tunda ina saka phone number ta da ba ma address ba, na saka phone number za a yi min waya ne. A wane gari kuke? Da sai a ce to ga kayan tashar mota za a turo miki. Sai in je da kaina a tashar mota in ɗauko in zo in kawo gida in kife in ta dafawa. Inda yake dafa ni muna raba ɗanye a ƙauyuka duka. Duk abin da ya samu ina yi. Kuma komai generally nake yi. Taimakon mutane a asibiti kamar yadda na gaya muku, a gadon asibiti a kai musu kuɗi ko ba yawa a cikin envelope ana miƙa mutum yana godiya. Ko yaya aka bashi, ko naira ɗaya ce a ciki, zai sai magani ko kuɗin allura ko kuɗin gado ya biya da shi. Da Hausawa suka ce da hanau gara mannau, karin magana ce kuma ta yi kyau hakan. Ba a cewa wai sai mai kuɗi zai taimaka wani. Duk rashin ƙarfin ka wallahi ko aka banza Allah zai baka lada, kuma Allah zai buɗa maka hanya mai kyau. Ina muku fatan alheri. Wannan ƙungiya ta ku Ubangiji Allah ya sa mata albarka. Allah ya ɗaukaka ta. M Tahir ko? M Tahir Foundation. Ubangiji Allah ya assasa ta. Allah ya buɗa ta. Kuma insha Allah daidai ƙarfin taimako na, idan wani abu ya zo ta hannuna, tunda har kun kawo wannan ziyara, kuma ga paper ku na gani ta invitation wadda kuka aiko mana da kuke son yin taron nan da ni. Eh, ga shi. Yawwa, izo ne mai gani. So insha Allah yadda kuka girmama na haka kuka nuna taimaka, insha Allah wani abu ya taso ta hannuna ya biyo, za ku ga nawa taimakon in Allah ya yarda. Ga shi nan M Tahir Foundation. Ga ku a Kano a Tudun Wazirci exactly. So ya yi kyau a Municipal Local Government. Zan tuntuɓe ku, ga lambar wayar ku nan a jiki. Tana existing ko?
Na'am.
To, insha Allah za ku ji wayata in taimakon ya zo. In Allah ya yake komai rabo ne, komai sa'a ne. Kuma ku yi da kyakkyawan manufa da Allah. Da abin da za ku yi, of course ana video recording. Duk wanda za ku ba abu ku video recording in baya so ya tafi. Because duk wanda ya baku abin yana so ya ga kun bayar ne, shaida ce. Da yawa suna mana complain wai muna video recording, wai riya ce. Muna yi wai don jama'a su gani. To Allah dai da ya halicce mu shi ya san irin abin da ke zuciya mu. Muna yin video recording na abin da muke tallafa jama'a akan duniya ta shaida, wa'inda suka bayar su gani san cewa mun yi din. Kuma da ba video recording da ba za mu samu kayan ma da muke ba wa jama'ar ba. Ya aka yi aka san muna yi? Ni ba nawa ba ne, ni ba ni da ƙarfin yin. So yin hakan yasa jama'a suke ta taimaka min, ni ma sai kaga ina bayarwa.
Wallahi foundation irin wannan na taimakon bayan Allah, wallahi ba za ku yi baya ba. Insha Allah za ku ci gaba. Kuma ku rubuta ku faɗa, ni na gaya muku domin na gani a kaina, na gani akan wasu. Illa dai ku fi sabilillahi, duk abin da aka baku ya isa ga jama'a, kuma ku yi recording, ku yi video recording. Insha Allah za ku ci gaba. Allah ya sa muku albarka. Za ku ji ni zan ba da nawa taimakon in Allah ya yarda, ko kayan abinci, ko kuɗi, ko suturu, duk ku bi har gidan prison ana zuwa. Duk abin da kuka sani dai mai neman taimako, gurin 'yan gudun hijira na taɓa zuwa na Ɗandume ma, ina ga shekara 1.5 da ya wuce, 'yan gudun hijira a wata model primary school Ɗandume. Nan ma haka na lodi kaya saƙon na gwanjo da sababbi aka ɗinka, aka siyo atamfofi aka ɗinka musu, aka kai musu dogayen riguna, aka kai musu kayan abinci, muka je mota guda muka je. Shi ma na yi video recording for evidence, na watsa kuma a social media. Duk abin da kuma wani ku yi recording domin a tabbatar kuna yi, ba kun yi da niyyar wai mutum ya gani ya yaba ba, a'a, wa'inda suka bayar su san ana domin su ta karowa nan gaba, wasu kuma su yi koyi da su, su ma su ce a to bari wa'annan kun foundation na yi shikenan tana isar da sako, to bari mu ma mu tallafa mata. Ai dole a samu na tsakiya, intermediary. Dole a sami intermediary. Ba yadda wani babban mai hali zai fito yana raba almajirai kuɗi ko sadaka ko kayan abinci yana raba musu mai kuɗi. Dole sai a irin mu ne na tsakiya. Mu za a nema, mu da muke da NGO, muke da kamfanonin, a neme mu, mu kuma mu isar da sako, su kuma mu musu video recording domin su gani. Kun gane nufi na? So babu kunya, duk wanda zai ce shi ba za ka yi ba kawai sai ya haƙura, sai ya haƙura. Ku kun yi ne domin nuna duniya wanda ya bayar kai kun isar da sako. Haka ake, kuma komai ƙanƙantarsa ku yi video recording, ku yi posting a duka social media accounts ɗin ku duka ku yi. Allah ya ba ku sa'a. Za ku ji ni insha Allah, na taimakon yana nan tafe. Insha Allah kuma zan ba ku ma, ni ma zan video recording. In ce na ba wa M Tahir Foundation a tallafin gashi. Duk ran da in Allah ya zan ba ku kayan abinci ko kuɗin ne, zan faɗa, za mu yi video recording kamar yanzu yadda ga su nan jama'a ta na yi, mu jama'a kuna yi. Za mu watsa shi a social media a gani, a san muna taimaka NGOs ma. Insha Allah babu rana balle wata, amma da na samu ni ma zan ba ku domin ku ba wasu, saboda ba lallai inda na sani kun sani ba. Duk wani wanda ya dace na gaya muku, gidan kurkuku ne, gidan masu taɓin hankali ne, gidan prison ne, duk gidan almajirai ne, a hanya gari gari kuma bi nake, don wancan na gaya muku sana na jima. So gari gari su ci gaba duk inda Allah, amma sai ta bunƙasa. Na ji ɗazu kayi statement cewa iya unguwar ku ke taimakawa. So da yake ƙaramar ƙungiya ce, za ku iya fara daga inda kuke. Ita M Tahir ɗin, ƙaramar foundation, ƙaramar ƙungiya ce, sai ku fara daga iya local area ku. To daga nan a hankali tana bunƙasa, sai ku wasu wurare har jihohi, har sai ta kai gama wasu ƙasa. Yan uwanmu a taimaka musu, su Ghana, Togo, Kwatano, Niger, Kamaru, duka an Allah ya buɗa muku kenan, ta zama babban kamfani, babban foundation. Da Allah ya ba da sa'a, rufe da taro da addu'a.
Ga annabi salati.
Sallah.
Fatiha jiya ƙul huwallahu ƙafa uku, Allah ya taimake ta, Allah ya ƙara mata lafiya. Allah ya ƙarfafe ta a dukkan abin da take. Za mu karanta ƙul huwallahu ƙafa uku, Allah ya kare mu, Allah ya ɗaukaka mu, Allah ya taimake mu a duk abin da muka sa gaba. Allah ya saka musu alkhairi. والذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتها الأنهار في جنات النعيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. Na gode, Allah ya mai da ku gidajen ku lafiya.
A da wani in ba damuwa ko za mu
Za mu yi hotuna ya kamata hakikatan.